Sai Allah ya ba mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Yaqub Allah bai bashi wannan ba. Dan ka san irin baiwa da abin da Allah ya mana saboda albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka shi kenan, shi ne kawai sai ce ya asafi ala Yusufa, kai tabbakin ciki na da damuwa ta a bisa rabuwa da Yusuf. Wanda zan aina min al-huzi fa huwa kadhib. Qalu, sai suka ce me?
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا لو تكون من الهالكين. Yace to qalu, sai suka ce tallahi, na rantse da Allah, taftau, ba za ka gushe ba, tazkuru Yusufa, kana ambaton Yusuf, hatta takuna haraban, har sai ka kasance mutumin da ya zama ya kusa mutuwa, shi ne haraban, ko kuwa wanda ya zama bashi da mamora, ko kuwa wanda rashin lafiya za ta kwantar da shi ko motsi ya kasa, ko kuwa wanda zai zamanto gashi da rai amma ba a lissafa shi a cikin rayayyu, kuma bai mutu ba balantana a lissafa shi a cikin matattu, aw takuna min al-haliki, ko ba ma zama cikin halakakku wanda suka mutu. Wato tallahi, na rantse da Allah, tafta'u, sai ya ce a nan wajen malaman lugha suka ce akwai idmari na la a wajen, wato ma'anarsa qalu tallahi la tafta'u tazkuru yusufa hatta takuna haraban aw takuna min al-halikin. Kuma wannan aka yi su a Zajjaj suka tafi a kansa, malaman nahwu. A al-Khalil da Sibawaihi suka ce dama idan la ta shigo a wajen rantsuwa to ana iya yin ibari ta ba sai an sa ta ba, kuma a jimlar za ta zama miƙaƙƙiya ba tare da ta samu matsala ba. Saboda haka kaji sai dama shi alqur'ani da shi suke in suka tashi kafa misali sai a ce kamar yadda Allah ya ce qalu tallahi taftahu tazkuru yusufa. Aha, a Imrul Qaisi yana cewa wai fa qultu yaminullahi abrahu qa'ilan walau qata'u ra'si ladayki wa awsali. Fa qultu yaminullahi abrahu, kaga la abrahu ne ainihin sa qa'il, sai aka shafe la'in aka tafi aka saboda ma'anar abin da ake nufi na rantsuwa din ya tabbatu a gare ta. To suka ce masa mun rantse da Allah ba za ka gushe ba ya kai Yaqub babanmu. Taftahu, ba za ka gushe ba. In ce ma fati a yaban kaza, kamar ma za da yaban kaza ke. Bai gushe ba, ba za ka gushe ba. Tazkuru Yusuf, kana ta ambatan Yusuf, hatta ta kuma haraba, har sai ka zama wanda ya zama akwai ya babu. Ka zama baka da mamora. Aw takuna min al-halikin, ko ma ka kasance daga cikin halakakku, kawai a ce ka mutu saboda wannan. Su a wajen su ya kamata a ce ya kuma ajiye sandarsa haka. Haka. To amma shi annabi Yaqub akwai dalili. Dan wata rana ana cewa Jibril ya zo wajen Annabi Yusuf alaihi salam a gidan kurkuku. Ya ce masa, ya labarin babana kuwa? Ya ce yana can yana cikin baƙin ciki. Ya ce za ka iya kwatanta mun irin baƙin cikin da yake ciki? Ya ce kamar kwatankwacin macen da ta yi wabi guda 70. Haka baƙin cikin sa yake. Ce ya ce ƙwarai kuwa, duk shi kaɗai yake ɗauke wannan baƙin ciki. Ya ce to ladan me za a bashi in aukan wannan baƙin cikin nasa? Sai ce za a bashi ladan mai atu shahidin, shahidi guda 100 za a riƙa rubuta masa ladansa a lokaci ɗaya. Duk sanda za a rubuta ladan aikinsa za a tattara shahidi shahidi. Mun san dai shahidi wanda ya shahada a wajen mene, a wajen yaƙi da fi sabilillah ya shahada, to ajar ladan shahidi 100 ake baiwa annabi Yaqub alaihi salam saboda wannan bakin cikin nasa, domin ko da bakin cikin sa ɗaya ya kai na macen da ta rasa ɗanta ko ta rasa ƴarta guda 70. Haka Allah ya masa. Wannan riwayar akwai riwayar da aka yi ta daga Malik ma a irin kalar wannan na irin abu da aka bashi. Saboda haka kenan sayyidina Yaqub alaihi salam wannan abu da ake ciki kamar wani jarabawa ne Allah ya yi masa don ya ƙara masa linkin lada, ya ƙara kusantar da shi.
Wani kauli ma an ce a'a, shi kuma kalar irin tarƙinsa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ta su annabawa akwai tarqiyat da suke hauhawa daga wannan matsayi zuwa wannan matsayi, daga wannan daraja zuwa wannan daraja, daga wannan daraja zuwa wannan daraja. Ana yi musu haka don a ƙara musu martaba da matsayi da kusanci ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana da dama, yana da iko, yana da isar da zai sa addinin musulunci ya game ko ina. Manzo Allah yana zaune a Makka. Amma sai aka ce a yi kaura, kuma aka ce hijirar ba a yi a ɓoye. Aka tafi, su ne su da kwana a kogo, su ne tafiya Suraqatu bin Malik a biyo shi, ya biyo su, yana so ya kama su, su ne gangarawa wajen Ummu Ma'bad ana neman abinci a saya. Su duk wannan abu ana yi ne, ana yi haka haka marhala da matattakalar kenan har zuwa ga isa ga wannan abu. Kuma da aka je shekara ta biyu, aka ce kuma sai a je a yi yaƙi, sai Badar. Aka gama da Badar, aka yi abin da za a yi a Badar, aka sake cewa shekara ta uku a je wani yaƙin, aka je Uhudu. Haka nan wajen ba har aka kakkashe mafiya yawa daga cikin kwakwan mutane da yawa daga cikin waɗanda suke ɗan gaban goshin manzo Allah, su babban su sai na Hamza, su as-safirul awwal, jakadan farko Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, duk ana su Sa'd bin Rabi, su waye, duk aka kakkashe su a Uhud. Haka aka zo aka yi, amma dan ya nuna bayyanar gaskiyar masu gaskiya kuma a gane ƙaryar maƙaryata, munafircin munafukai ya fita fili, tsoron matsorata ya fita fili. A wannan wajen tunda an gani akwai sahabban annabi da suka yi taqiya, wanda wani idan ya juya bayan sai ga tsakanin harbi da sara takobi kawai ya kai wajen 70 zuwa 80 saboda kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suna nan tsaye kan ba inda suka je, ko masu lissafi da suka lissafa suka ce a akwai wanda ba su tafi ba. Ai ba ina gaya mana cewa sai na ya ce masa kai abin mu'mini, wai kai ya yi an gudu ba ka guduwa? Ya ce a ai wai ai inda zan je da gudun da yake kura shi yake tsaye, ai wajen manzo Allah ke shi a gudu da dama shi da ta sai na Ali radiyallahu anhu an ce ba taɓa ganin sara ta bayansa ba. A duk saran gaba sai dai gaba, a bai taɓa juyawa ba. A baya shi baya juyawa, salon yaƙin sa ba a ba da baya ne. A na ai yaƙin waɗanda su kai jarumta ba ne su ne suke ba da baya, amma jarumi ya kai jarumi ai sai dai a fashe koko a koyi shahada. Shi baya juyawa, shi sa babu sara a bayansa saboda baya ba da baya. Saboda haka kaga waɗannan su ne. To wannan abubuwan da sun bayyana ne dan a gani. Shi kuma sai da Yaqub alaihi salam irin kalar nasa kenan. A me ya faru a Uhud? Ba har an rotsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kwalkwalin sai shiga cikin goshinsa, jini ya riƙa zuba a wajen, wanda aka ce sai na Ali radiyallahu anhu shi yake zuba ruwa, sai da Fatima ta je wajen ita ma alaihi salam ana tana wankewa, har ya kai ga Aliyu shi ne yake zuba, take zubawa, Aliyu yana wankewa. Aka ce ita sai da Fatima ita ta nemi a irin kamar karago haka kan farfar kaba, ta ƙona ta, garin wannan tokar ta ɗauka ta liƙa a cikin goshin babansa sai na Rasulullahi, sannan jinin kuma ya tsaya. Wannan ta haka aka yi. So haka kuma abin ya tafi, haka martaba take. Sai an wuce kaza a je kaza, a wuce kaza a je kaza, a je kaza, a je kaza, sannan mukami ya daidaita. To haka yake. Da kamar yadda ake gaya mana, wannan abu baya rage komai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Law yamassa mudara hun min an-nari lamaktira lin-nidari silah. Yace da a ce wulaƙantuwa za ta iya shafar zinari dan an sa shi a wuta, to da ba a zaɓi narkawa ba da ƙonawa ga zinari. Amma da ya zama in an narka shi ɗin sai a kayan ado da shi, ba zai rage daraja ba. Da shi yasa sai zama an sa shi a wuta shi ne. Law yamassa mudara hurun min an-nar la maqtira lin-nidari silah. Da ba za a zaɓa masa ƙonewa da narkawa ba. Amma da ya zama ba za ta rage mar komai ba. To wannan abubuwan da aka sa wa sayyidina Yakubu bai rage mar komai da matsayi a wajen Allah ba. Shi yasa ce musu qala inna ma
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. قال, sai Annabi Yusuf ya ce, annabi Yaqub ya ce musu, inna ma ashku bathi, ni dai kadai, ya kawo inna ma adatul hasbi ce, kadai abun da nake kai shine ashku bathi, ina kaiwa bakin ciki na ne, karar bakin ciki na, wa huzni, da damuwata, ila Allah, zuwa ga Allah kadai, wa a'lamu min Allah, kuma na sani a wajen Allah, na san wani abu, ma la ta'lamu, abu da ku sani ba. Wa innahu la dhu ilmin lima 'allamna, ma abucin sani ne saboda abu da kuka sanar da shi. Me abun da ya sani din? Aka ce eh, ko haka aka batta, to ya san abu da ku sani ba wajen Allah. Ballantana ya san fasarar mafarkin Yusuf tun daga farko. Ballantana Jibril sun yi hira da shi, ya ce masa Azra'il, a mala'ikan mutuwa ne shi, Alqur'ani ba ya ce masa Azra'il, sai ce malakul maut, kulli tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Eh, Azra'il din a labarai aka same shi haka. Saboda haka mala'ikan mutuwa sun yi hira da shi, ya ce a shi kan bai ɗauki ransa ba. Jibril ya ba shi labari cewa suna nan lafiya, nan lafiya. Kuran nan da suke zance suna nan lafiya. Allah ya mar wahayi akan cewa ɗansa yana nan. Kuma yana ji a cikinsa cewa ɗan bai mutu ba. Har ma ya ga alamomi. Kaga wannan wa a'lamu min Allah, na san abun da ba na ta'lamu da ku sani ba daga wajen Allah. Saboda haka kenan Annabi Yaqub ya san abun da su sani ba daga wajen Allah, domin haka ne ya sa ya fifita Annabi Yaqub a Annabi Yusuf a kansu, wanda shi wannan abu ne ya ƙara rikita su har suka yi aikata kuskuren da suka aikata. Na.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا بني, يا ku ‘ya'yana, اذهبوا ku tafi, fatahassasu ku shaƙo labari. At-tahassus shaƙowa labari daga a hasa ta ji ko ta hangowa ko ta bincike, shi ne aka ce masa tahassus. Shi yasa malamai suka ce at-tahassus neman labari, at-tajassus neman aibi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Wala tajassasu, kar ku ce za ku kwakwalo aibi ku riƙa faɗa. Amma wannan da yake shakan labari sai ka ce fata hassasu, ku nemo labari min Yusufa, daga Yusuf, ha wa akhihi, da ɗan uwansa. Wato ma'anar wannan maganar, ku nufi waje ɗaya wajen maganar Annabi Yusuf da ɗan uwansa, duk inda suka suna tare, ko da bai fito ya faɗi haka ba, amma umarnin da ya ba su ya nuna ana waje ɗaya. Wala ta yasu min ruhillah, kar ku ɗebe tsammani daga ni'imar Allah. Rauhu ni'ima, faruhu wa raihanu, sai ne wajen natu na'im, kaga ni'ima ke. Saboda haka rauhu din ni'ima ne. Wala ta yasu, kar ku ɗebe tsammani min ruhillahi, daga ni'imar Allah. Innahu, domin yadda sha'anin yake, la yayi asu min rauhillahi, babu mai ɗebe tsammani daga ni'imar Allah, illa alqawmul kafirun, sai mutanen da suka zama kafirai. Ku ko tunda ba ku cikin kafirai, to kar ku ɗebe tsammani daga ni'imar Allah da rahamarsa, kamar yadda Allah yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Saboda haka wannan wala tai asu min rauhillahi innahu la yai'asu. Kuma na gaya mana kamar yadda nake ce mana shi albazzi alwayin da yake daga Ibn Kathir ya karanta shi da innahu la yayasu wala tayasu min ruhillah, kamar yadda muka faɗa a jiya, wa yayi asma'an wastai'asa stai'asu wa tai'asu ulif an albazzi bi khulfin wa abdila. Saboda haka da yayi as Wannan ɗaya daga cikin su, ɗayan ne aslin yana cikin suratul Ra'd, afalam ya asul ladina amanu Allah ya sha Allah da nas jami'a. Sai wannan wala tayi asu, akwai falan mastai asu, akwai hatta iza stai asar rusul. Duk waɗannan duk haka yake ce musu, hatta iza stayasa rusul wala ta yasu min mawla falan masta yasu min mukhlasun najiya fa innahu la yayasu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun. Saboda haka babu wanda zai yi wannan, zai ji ya ɗaya tsammani daga ni'imar Allah in ba mutanen da suka zama to kafirai ba. Na'am.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
نعم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. فلما دخلوا عليه, to kaga ya ce musu su tafi su shaki labarin Annabi Yusuf. Dan haka sun juya sun tafi, sun koma masa. Falamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf, qalu, kuma wata uku ba kenan ko koma zuwan farko ba Bunyaminu, zuwa na biyu da Bunyaminu, suka koma ba Bunyamin, yanzu an dawo ba tare da Bunyamin ba, amma sun an zo wajen Annabi Yusuf. Falamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajen sa, qalu, sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan aziz Misra babban gari, ya kai wannan ranka ya daɗe, masana wa ahla duru, to yanzu ba ta fita ciwo da mu da iyalin mu yanzu abdurru cuta ta same mu. Kun san ko me cutar? Yunwa ce. Eh, abinci ya kare. Malaman manyan mutane har ƴaƴan annabawa shi ma ba wanda da su. Masana wa ahla duru, cuta ta same yunwa. Wajina bi bida'atin muzjat, kuma mun zo da kuɗi wanda yake muzjatin, abun turewa, wato kamar kuɗin ba wani mai inganci ba. Muzja wanda ake ingijewa, in an zo ana zaɓa sai a kau da shi gefe, kamar ka jera dollars da pounds da euro da sefa, ka kawo naira da ake. Haka ne. Eh, to idan ana maganar kasuwancin ƙasa da ƙasa, in an kawo waɗannan idan za ka kai maganar naira, to haka ne. Kuɗinsu faɗaɗɗiyar daraja ne da shi, ne darajarsa ta yi ƙasa. Saboda haka mutaji shi ne abu. Haka yi Jarir da Abu Shaykh suka ruwaya daga Abdullahi bin Abbas ce kuɗinsu da rami kuɗaɗen da suka je da shi shine murja, ya zama to koma baya yake. Haka ne, ana maganar kasuwancin ƙasa da ƙasa, ka ce za ka je da indi saifa ɗaya tana da 2,000 da wajen 400 da wani abu da wani nawa akan naira, sai ka je da ita. Ko da haka kai haƙuri, babu da hard currency, naira ce muka zo da ita. Ba auki da naira, kai haƙuri kawai ka cika mana. Allah ta bar mana ita mu ma. Ba auki da naira, ka cika mana ma'auni. Wa tasaddaq alaina. Ko kuwa idan aka ce ai abin da suka ai mun faɗa a baya, a cewa kuɗin da suka je da shi ɗin ba cinikayya ba ce ta farin kuɗi. Kamar yadda nake gaya mana, an ce takalma ne da fatu aka je da shi. To in takalman da fatu ne suka je da shi, shi ma murjatin sun fara tsufa, ba masu kyau ba ne kamar wancan na farko. Amma kamar yadda na gaya mana, shi sai ka mana wannan ruwayar ta Abdullah bin Abbas. Idan kana tafsirin Alqur'ani aka ce ga abin da Abdullah bin Abbas ya faɗa, to kuma nan wajen da ake kaiwa kuma in dai akan fasarar Alqur'ani ce. Saboda haka shi cewa yi farin kuɗin su ne. Eh, saboda haka kawai musjati, in an ce musjatin wanda yake koma baya, amma me yasa aka sa masa musja wanda ake ingijewa? Al-isja'u turowa kaɗan kaɗan.
Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Ai hankali da biki haƙi. Alam tara Allah ba gani Allah yuzji shi ne ke tunkudo sahaban girgije kuma yaj'aluhu rukama, thumma yu'allifu bainahu, sannan ya harhaɗa tsakaninsa, sannan ya mai da shi rukaman, wani ya cuɗe cikin wani, fatar wani a sai ka ga mamakon ruwa ya furuji yana fita min khilali ta tsakankanin wannan girgizan. To al isja'u turowa a hankali a hankali shine isja. To waji'na mun zo bi bida'atin da kayan da kuɗin mu muzjatin, wanda in an zo za a riƙa ture shi a hankali a hankali. Kaga ko da ka hango dala a ƙarƙashin ita taka, ai kaga sai ka ture ta a hankali ka ɗago wata. Ko in ka gama tsintsince waɗannan manyan ka sa su a aljihun wando, sai ka ɗauki wannan ka sa a aljihun shi ke raye kai ba. Suka ce to mun zo da wannan yanayi, fa auki lana alkaila, ka cika mana ma'auni, wato ka ba mu au kamar mun zo da kuɗi mai kyau. Wata saddaq alaina, kuma ka mana sadaka. Ka san ko jikin sa yayi sanyi. Inna Allah yajzi al-mutasaddiqin. Eh, lalle hakika Allah yana saka ma waɗanda suka yi mutane sadaka. An ce da suka faɗi wannan magana sai da hawaye su masa. Wannan hawayen da suka zo masa shine sai a wata riwaya sai suka ce a kai wannan sarki ne wannan da kakkiyar zuciyar nan yau ya karye haka, anya ɗan uwansa ne sun zo su ce suna jin yunwa. A wannan maganar aka ce ina ga sai dai mu tsaya ba. Eh, abin da ya kamata gobe idan Allah ya kai mu insha Allah ta'ala za mu karasa wannan fasarar wannan abu, saboda akwai maganganu da suke ƙarƙashin ta a cikin wannan abun, kuma ana yana ɗaya daga cikin abin da ake tausayawa. Azizu qaumin zalla, babba a cikin mutane da ya tsaya ka tausaya masa. Wa ghaniya qaumin ittaqa, da mawadaci cikin mutane ya zama talaka, sai ka bi a hankali ga wannan sa'i. So waɗannan dai kaga su ne dai an kan mu wata waɗannan ƴaƴan Yakubu nan ba su ne ba banu Isra'ila. Eh, daga su ne. Kai ma sai ka san cewa an daɗe ana abu ɗaya. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا سهل إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كافرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا تعجزا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاة إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام
Alfarma Annabi Muhammad.